Maganan fara neman izini, bari ku ji. Kun ga ana ta faɗa, wasu matan sai su ga su in an gaya mu babu wallahi kwafsa mun zai yi. Baki da wayo. Ta yaro kyau take ba ta karko, ƙuruci dangin hauka. Ai a zo neman auren ki ta sama an gama mutunta ki. Ba za ki san haka ba sai kin shiga hannu. Yanzu kawai jikin ke fusganki, amma gaskiyar magana yana shafi na biyu gidan miji. Wani faifai ne mai zaman kansa, faifai ne na haƙuri, faifai ne na abin da da kike gani kyalkyal banza ya tafi. Kamar 'yan siyasa maza suke galibi, ba za a ana kamfen yanzu ba, ga posta nan ko ina haka an bi 4,500 duk an rabe, mai 3,000, mai 100,000, mai kaza, mai kaza, mai kaza, kowa mai komansa ya baza. Ke ma mai neman auren ki haka yake. Wani ya zo duk da shi bai da kirki, wannan maganan da ya yi, aka ce kai da kana mata hidima yanzu ka daina, ce ka taba ganin dan siyasan da ya ci zaɓe ya ci gaba da kamfen? Amma annabinka ba haka yake ba. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ma da ya ci zaɓen ne ya kamfen din asali, duk matansa sun san da wannan. To wannan a zo ta wurin iyayenki yana da fa'ida, saboda akwai abin da su kaɗai za su gane, amma ke ba lalle ne ki gane shi ba. Allah ya muku albarka.